سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا وقائدنا وقبلتنا محمد رسول الله
صلى الله عليه وسلم،
عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. 23 ga watan Ramadan, hijirar sayyidul wujudi wa alamar shuhud daga Makka zuwa Madina 1646, 23 ga watan Maris shekara ta 2025 miladiya. In Allah yarda, a tafsirin Alkur'ani da muka ɗauko cikin gazawarmu da kuma ƙarancin ilimi da fahimta da rauni, muke roƙon Allah ya ƙara dafa mana mu rufe wannan karatu a yau in Allah yarda. Kuma kamar yadda al'amuran suke, kula ina cewa ana gamawa ne don a fara. Wato idan ma an gama wannan, wani abu za a shiga daban. So amma kasancewa yau dama ranar rufewa ce, so komai za a yi tabarrukan in Allah yarda. Kuma irin wannan rana Lahadi mun sani muna kasa shi ba ilal Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da shi za mu fara kafin malaman su ƙaraso, kuma mu duba aya ɗaya biyu da za a iya fassarawa ɗan lokaci ya ba da dama. In bai ba da dama ba ta dama, yau rana addu'a ce, ranar sa albarka ne. Za mu fara da kafin shama'il shi ma ‘yan mintuna in Allah yarda, sai ko mu ga menene lokaci zai ba da dama a yi in Allah ya soya. Da zan bai da abin magana ga Sayyidi Malam Murtaba, zai fara insha Allah, sai ko Malam Umar ya ɗauka.
أعوذ بالله من الرجيم.
Ga karamar waya ta Karamar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. نعم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Kamar yadda muka ɗauko muna yin karatu a cikin Shama'ilur Rasul sallallahu alaihi wasallam na Imam Al-Hafiz Ibn Kathirin, Allah ya ƙara masa rahma. Mun kammala babun da ya gama magana akan wato dagewar manzon wato yanda tsantseni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, wato zudun sa, da kuma wato yanda Sayyidi Bilal ya rawaito mana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a cikin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da tsantseni a wannan rayuwa. Na'am. To yau insha Allah mala ya ce faslun fi ibadatihi alaihi salatu wassalam, fasalin da zai magana akan ibada ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajtihadihi fi zalika, da kuma dagewa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake yi a wajen bautar Allah. Kamar da yadda aka sani, babu wani mutum a duniya da Allah ya ce masa wannan bautar da kake ta isa ka bata haka sai manzon Allah. Shi kadai ne, shi ne ya bauta har ya ce mai ban aiko ka sha wuya ba. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. To saboda haka wannan babi zai magana akan yadda sayyidina Rasulullahi yake ibada da yadda yake wato bin Allah. Wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Hadisi ya ce qalat Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha Allah ya kara mata yarda tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yasum, ya kasance yana yin azumi, wato azumi, yana yin azumi na nafila, hatta naqulu, har mu ce la yufdiru, har mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azumin nan da yake yi ba zai huta ba, zai tayi ne. Wa yufdiru, kuma yakan ki yin azumi, hatta naqulu la yasumu, har sai mun ce manzon Allah sallama ba zai azumi ba, wato yana yin abin ne wato ba ya kama ya tayi ba, yana yin azumi wani lokacin kuma sai bai yi ba sallallahu alaihi wasallama. Wa kana, tace la tasha'u tarahu min al-layli qa'iman, tace duk lokacin wallahi tace bana nufin zan farka in ga manzon Allah sallama tsaye yana sallah, illa ra'aitu, sai na gan shi yana sallar. Wala tasha'u tarahu na'iman illa ra'aituhu, kuma duk sanda na yi nufin ina so in gan shi yana rintsawa to haka zan gan shi.
Wato kaga kenan sai ka gane wani abu ne daban. In dai ta raya a ranta ina so yau in ga annabi yana sallah, to in ta farka za ta samu yana sallah. In ta ji kuma a ranta ina so in ga manzon Allah sallama yana rintsawa, to in ta tashi rintsawa za ta ga ana yi. Kamar yadda akwai hadisin sai dai Anas ma da ya gaya mana, kace duk yadda kake so ka ga manzon Allah haka za ka gan shi. In kai burin kana so ka ga manzon Allah sallama yana sallah, to sallar zaka samu yana yi. In ka ji a ranka kana so in ga manzon Allah sallama yana murmushi ko yana cin wani abu in ka zo, to zaka tara haka yadda ka raya din a ranka haka zaka gani. Saboda Allah ya bashi irin wannan tasarrufin sallallahu alaihi wasallam. To take cewa duk lokacin da na nufin in ga manzon Allah sallama a wani abu, to a wannan yanayin ko sallah ko rintsawa a haka nake ganin sa. To saboda haka kaga wannan hadisi da ta fara buɗe mana da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin azumi kuma yakan aje azumin wato na nafila, yakan huta. To saboda haka ala ayi halin ɗan uwa, ko da yaushe abin da ake nufi ga kowanne mutum, abin da yasa muke karanta tarihin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda mu ji ya rayu, me ainihin ma abin da wannan saƙon na manzon Allah sallama ya kunsa. Domin in dai baka san me saƙon manzon Allah sallama ya kunsa ba, zaka yi ta wahala ne, zaka yi ta hauragiya, zaka yi ta shirme. Domin sai an bi manzon Allah sallama sannan Allah yake kallon ka. Ma'aiki ka kewaye a komai da ruwanka, ta duk inda waninka zai bi Allah da akwai ka. Za ga shine mutane suke shan wahala, ba su gane ma saƙon da ma'aikin Allah ya zo da shi me ya kunsa ba. Rahmaniya ce a cikin ne wannan saƙon na sayyidina Rasulullahi, tausasawa mutane, bu ismi mudaratin nas, rarrashin mutane, in ji manzon Allah ya ce Allah ya kora da shi. Ba wai kullun ka dinga fandarar da mutane, ka dinga tura su ta, ka dinga kafirta su ba. Shi yasa ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Saboda haka wannan shine hadisi na farko. Hadisi na biyu ya ce qalat, na Aisha take cewa wa ma zada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi Ramadana wa fi ghairihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taba karawa a cikin Ramadana ko a waninsa ba, ala ihda asharata raka'atan, bai taba karawa akan sama da raka'a 11 ba. Yusalli arba'an, zai yi raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ma ka tambaya dangane da kyansu da tsayinsu, ma'ana masu tsayi masu kyau, kada ka tambaya akan wannan. Summa yusalli arba'an, sannan sai ya kuma sallatar raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kuma kada ma kai tambaya akan tsayin su da kyansu. Summa yutiru bi thalathin, sannan kuma sai ya wuturi da raka'a uku. Haka yake tsayuwar daransa sallallahu alaihi wa sallama. Wato kuma kamar yadda aka faɗa, karatu ne yake yin sa tartilan, je ana rera karatun sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk inda ya ga wata aya da ta yi magana akan rahama, sai ya tsaya ya roki Allah wannan rahamar. Duk sanda ya ga wata aya da ta yi magana akan azaba, sai ya nemi tsari daga wannan azabar. Kisa malai ya gaya mana ya ce da wani zai irin sallar da manzo Allah sallama yake yi, to wataƙila ka gama da wuri kai sati 4 baka gama ba a dare ɗaya. To karatu ne yake rera shi ko a raka ɗaya ba sai da ya karanta mai Bakara, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ali Imran, ko kuma ruku'un man ayi sai ya kai tsaye wannan karatun da aka yi haka sujjadar, kuma duk inda aka ayar rama sai an roƙa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullun haka yake ibadarsa, haka yake dage wasu a cikin bin Allah. To duk wanda yake so ya gamu da Allah lafiya, ko mala ya ba mu kissa Shehu Gibrima, ko aka ce wai mutumin da baya nafila ne hukunci, sai ce kafiri ne. Aka ce Shehu nafila fa, aka ce ya ce eh, ai me yasa manzon Allah sallama yayi nafila kuma ya ce ai dan me zai ce shi ba zai ba? In ka jana magana annabi ya sunanka ka ban musulunci. Kaga wanda suke ganin suke ɗaukan magana manzon Allah sama da muhimmanci kenan. To saboda haka ƴan uwa, ba wani abu ne a cikin koyon wannan da saƙon na sayyidina Rasulullahi shine rahmaniyan nan tashi a yada ta ga kowa. Za ka ga mutum ya zo ya ce ya Rasulullahi na halaka, na taɓa ce da ya halakar da kai, na yi kaza na yi kaza, ya ce a'a ai kawai ka yi kaza ko ka yi kaza shikenan. Kullum su ake a jawo mutane a jika, bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tu'assiru. Ba kawai kullum burin ka ce ai kawai wani kafiri wani fasiki ba. So saboda yanayin lokaci kawai za mu tsaya a haka hadisin, zan cika da wani hadisin kursi guda ɗaya dan mu ɗauki darasi da yake cikin irin wannan saƙon na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne kursi, wato wanda wani faɗin an ce hadisi ne daga cikin abin da aka zanto daga cikin at-Taura da Ka'abul Ahbar, ko yake cewa Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin hadisin kursi yake cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, la takhafanna min dhi sultanin ma dama sultani baqiya. Ya kai dan Adam, kada ka ji tsoron wani mai mulki, matuƙar mulki na ni Allah yana nan. Wa sultani la yanfadu abadan, Allah ya ce ni mulki na har abada ba zai kare ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, la takhsha min dhiqir rizqi, kada ka ji tsoron kuncin arziki, kuncin rayuwa. Wa khaza'ini mal'ana, ni taskata a ciki take. Wa khaza'ini la tanfadu abadan, Allah ya ce taskata ba ta karewa ba. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, la tadlubu ghairi, kada ka nemi buƙata a wajen wani na. Wa ana laka, ni naka ne. Fa in talabta labtani, in ka neme ni, wajadtani, zaka same ni.
Wa in futtani, in ka bar ni kuma futtuka, ni ma zan barka. Wa fataka alkhairu kullu, in kuma ka bar ni dukkanin alkhairi, in na baka kuma duk alkhairi ya baka. Ya ibn adam, ya kai dan adam, khalaqatuka lil ibada, na halicce ka dan bauta, fala tal'ab, kada kai wasa. Wa qasamtu laka rizqaka fala tat'ab, na raba rabon arzikinka na baka, kada ka wahalar da kanka. Fa in ra'ai fa in anta radita bima qasamtuhu laka, idan ka yadda da abin da na raba na baka, arhita qalbaka wa badanaka, zaka hutar da zuciyarka, zaka hutar da jikinka. Wa kunta indi mahmudan, kuma zaka zamanto abin yabo a guri na, zan gode maka, zan sa maka albarka. Wa in lam tardi bima qasamtuhu laka, idan baka yadda da abin da na raba na baka ba, fa wa izzati wa jalali, na rantse da buwayata da kwarjini na da jalalata, la usallidanna alayka dunya, sai na dora duniya akan ka, tarkudu fiha rakatal wahushi, sai ka dinga fakauniya a cikin ta irin fakauniyar da namun daji suke yi a cikin daji. Summa la yakunu laka minha illa ma qasamtuhu laka, ko ba za ka samu komai ba sai abin da na raba na baka. Wa kunta indi mazmuma, kuma za ka zamanto abin zargi a gurina. Ya ibn adam, ya kai dan adam, khalaqatu samawati sab'i wal aradina sab'i, ni na halitta sammai bakwai da kasai bakwai inji Allah, walam a'ay bi khalqihinna, halitta su bai gajiyar da ni ba. Ay ini ragifu aishin asuquhu laka bila ta'abin, kana ganin dan guntun biredi ko guntuwar kurasa da zan baka ka ci ba tare da wahala ba, kana ganin zai gagare ni? Na halicci sama da ƙasa ba su gajiyar da ni ba, ya kake tunanin guntun biredin da zan baka ko gurasa zai gajiyar da ni in baka shi ba tare da ka sha wahala ba? In ji Allah fa yake faɗa wannan. Sai Allah ya kuma cewa ya kai dan adam, innahu lam ansa man asani, ka sani ba na manta duk wanda ya saba min. Wa kaifa biman ata'ani, to ta ya zan manta wanda kuma ya bi ni? Wa ana rabbun rahimun, Allah ya ce ni ubangiji ne mai jin kai, wa ana wa ala kulli shay'in qadirun, kuma ni mai jin kai ne, mai wato mai iko ne akan komai. Sai Allah ya ce ya ibn adam, ya kai dan adam, la tas'alni rizqal ghadi, kada ka tambaye ni arzikin gobe, kada ka tambaye ni abincin gobe, kama lam adlubuka bi amril gadi, kamar yadda ba zan tambaye ka sallar gobe ba, kar ka tambaye ni abincin gobe. Ya ibn adam, ya kai dan adam, ana laka muhib, ni ina son ka, ni mai son ka ne. Fa bi haqqi alayka kulli muhibban, to dan haƙƙin da nake da shi a kanka ni ma ka so ni. In ji Allah fa yake faɗa wa ɗan adam wannan, ni mai son ka ne kai ɗan adam, dan haƙƙi na da nake da shi a kanka to ni ma ka so ni. Wallahi irin wannan saƙon yan uwa irin sa ne kadaran kadahan abin da manzon Allah sallama ya zo mana da shi. Saboda haka sai mun riƙe wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga daga wannan ne wato fiqhun mala yake ƙara tabbata ko za ga wasu bayan Allah da suke harkar fim za su zo za su yi kasidar manzon Allah, mala ya ce to ku zo ku yi, sai a to dan me za a ba su, ai wa'annan kaza. To kaga dai yanzu gashi Allah ya kawo wata ka'ida ko wanda kuke ganin fajirai, amma tambaya kana malami mutum ya fito a matsayin kafiri a cikin fim, ka ce ai ya zama kafiri ko? To kuma yanzu gashi Allah ya kawo wani gashi wani dan fim ne kuma yanzu yana ta buɗe aikin da kai da kai shekara 100 kana wa'azi, yanzu yana aikin da kai ba za ka iya ba. Baban Jinar yana nan yanzu yana buɗe musu aiki, kai da kai shekara 100 kana wa'azi wallahi ba za ka iya ba. Aya ake buƙata maka hadisi. To saboda haka duk inda kaga dan adam yanda yake da Allah kaka condemn din sa yan uwa. In mutum ya ce yana son annabi ko ƙarya yake, kai aiki da zahiri ka jawo shi ka so shi dan annabi. To Allah ya ba mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ƙara kusanci. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Laifin daɗi ƙari amma lahaya kammala nashi. Allah ya ƙara annabi wasila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara annabi wasila.
Amin.
Kullum abin da dama muke kira kai kenan, kamar yadda hadisi ya gudana, hadisul qudsi, ga abin da Allah yake faɗi. Ƙarara akwai aya ma udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi. Ita hikima nan ba ta da iyaka.
An ce hikima ba ta da iyaka, kullum za ka iya tsinta sabuwa. An gane? Ilimi wanda Allah yake ba kowa yana da iyaka, shi ilimin Allah ne bai da iyaka. Dan kankanin abu ne ma wanda kai ka sani din. Ko je ina waya da wani professor ne akan wasu maganganu haka, sai ne wani magana na ce yanzu kai tsakaninka da Allah abinda baka sani ba da wanda ka sani wanne ya fi yawa? So da yana kiran mutane jahilai har da malaman addini. Sai ya ce a ai kowaye abinda bai sani ba ya fi yawa. Na ce to kai ma jahili.
Ƙwarai da gaske.
Matukar abin da baka sani ba shi yafi wanda ka sani yawa, to ka jahilci abin da baka sani ba. Da haka dan an ma kalmar jahili ba a zage ka ba, kai ma kenan. Sai ce a shi a matsayin sa farfesa an zage shi. Na ce to su ma waɗanda ka zaga din, ko da mutum zuwa ka same shi yana walda baka iya ba, wani na kira baka iya ba, wani kaza, sai ka koyi wannan ilimin sannan ka zama malamin wannan abin ko ɗalibin shi. Wa ma utitu min al-ilm Shi kaɗan ne Allah ya ba mutane.
illa qalila.
Amma hikima sai ya ce maka wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Wanda duk Allah ya bashi hikima to ya bashi alkhairi mai yawa, alkhairi ne mai yawa. Wani zan zaka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhikmatu dallatul mu'min fa aynama wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Hikima wato wani abu ne na mumini da ya bata, duk inda ya tsince shi to daman nasa ne, shi ya cancanta da shi. Kai mumini in ka ga abu na hikima kai ya kamata kai amfani da shi. In kuma kai amfani da shi ba, Allah zai kawo wani wanda shi ba muminin ba kuma ya amfani da wani hikimar ya wuce. Yanzu yau mu ce a ana ɗauka, sai mu ce duk ba za a ɗauka ba saboda bid'a ne ko saboda kaza, bayan ko abin hikima ce a ciki. An fahimci me nake nufi? Akwai abubuwa da yawa wanda zaka ga an zo da sunan tauhidi an raba mu da shi ainihin tauhidi. Na haɗa ganye kaza na bishiya kaza ko saiwa kaza ta bishiya kaza ko ƴaƴan itatuwa iri kaza, na sai kaga in na sha yi mun magani kaza, saboda ya saba da hankalin wani sai ce a wannan abin shirka ne. Kuma shi ne je ya nemi ilimin menene shirka, wanda Allah subhanahu ta'ala lokacin da waɗansu suka zo shaidanu ko suka ebo kayan ayyukan shirk da Annabi Sulaiman ya ƙwace daga hannun jama'an shi da wasu aljanu da wasu addini, ya ce a bari a ba Allah. Suka kwaso suka ci gaba ce ai abin da ma Sulaiman yake amfani shi kenan ya zama abin da ya zama. Ya zama zai hau iska ya tafiya, ya zama zai aiki tsuntsu ya aiki kaza, ai wannan abu yake amfani da shi. Allah bai ce a'a gaba ɗaya ya yi condemning duk wani harkar hikima ba. Kamar a fahimce ni. Bai ce ya rufe komai ba, sai ya turo mala'iku guda biyu. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki wa ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatin yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakayn bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur.
Sulaiman. kafaru sihir. Harut.
Sai aiko mala'iku guda biyu, ku je ku koya wa mutane wannan abin shine shirka, wannan kuma shi ba shirka ba ne. Haka ake. Amma na ji wani malami yana amma tambaya kwanan na irin malaman da suke kushe rubuwan hikima, yana magana akan laya da rubutu ne ko, sai ya ce yanzu ya halatta. Abin da yasa dama suka haramta saboda ba a san wanne ne na shirkan ba, ba a san wanne ne an gane wanda addini zai karɓa ba. Kuma ka shekara 50 kana waziya, to kafin ka ba malamai
Akwai tili a wajen su mai karatu.
To da ka tambaye su wannan abin wanne ne daidansa. Amma na zo na sha rubutu na ina ciwon ciki ya warke, ina ciwon kai an karanta alqur'ani an dafa ya warke, mace na naƙuda an bata rubutu ta samu sauka lafiya.
Na kafa na ciwo, an mata rubutu ta samu lafiya. Duk wani nau'in cuta sai ga akwai ƙur'anin da za a yi amfani da shi gurin samar da maganin ta, ko a ce a ƙur'ani da saiwa iri kaza, ko a rubuta wata aya a ce laya ce. Duk wayannan abun malaman ba su fito da shi fili. Sai aka ce a wannan ayar ta ƙur'ani a rubuta ta a sha shirka ne. Sai a tambayi malaman, to me tauhidi? Sai su ce ku sha ƙwaya.
Subhanallah.
Misko kuma kai kuma saboda an riga an buɗe tunaninka, kawai ka yadda da wannan a matsayin shirka kake, duk ka aje. Kai kana ga bakar Allah jiya, afuwan da Allah ya dan ɗauko na abin karatu ba rubutu ba, ina sauraron wani daga cikin manyan malaman wancan ɓangaren, wallahi kuka ne kawai bai yi ba, yana magana akan yadda aka raina malamai, ya zama a yanzu ba mai faɗa a ji, ya zama wato ɗa ya haifi iyayensa kawai, ya zama kawai kowa ya raina, ba wani mai tsoron da mutunci a cikin society. Kamar ya kuka yana tambayar ne ce Allah sarki, da zai tambaye da na gaya mashi ainihin magani, in kuma gaya mashi ta ina cutar ta fara. Abincin innal muluka ne idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzat ahliha adilla wa kadhalika yaf'aluna. Ina yin faɗa ɗan wa idan muna tarurruka, in fa ba komawa muka yi sanda aka zo min da al'amma barista ya zo tafiyar matasa da ake yi yanzu na a ce matasa su haɗu su kafa wai gwamnati ko wani abu makamancin wannan. Da muka zauna irin an sani a group wanda ake tattauna wannan matsalar ɗin, amma da na yi mitin na farko, na biyu, na uku, na huɗu, na ga dai in tafiya ta yi tafiya irin waccan tsarin da za mu koma ba za su fita ba. Ban fita a group ba, dan ba na fita group. In ka fita wani zai ma magana wanda dole sai ka dawo. Amma na zama quiet, na zama very silent. Dalili shine a wancan tsarin dai da turawa suka ɗora ba mafita, ba mafita. Sun zo sun same mu da abu uku wanda bara ma ina gani bayanin su akan irin wannan, ko ba za mu daina faɗa ba har sai mutanen mu sun waye. Sai suka raba mu da abu, suka yi amfani da abu huɗu gurin raba mu da wayannan ukun nan, ko muka yadda. Malasa ga kujerar nan kuja. Da Malam Murtala, da gidan Alhaji Mutaka, da gidanka, da gidan Malam Umar, duk shugabannin gidan ku ne. Haka ne?
Haka yake.
Kowane gida shugaban gidan mai gidan baba kenan. Na?
Haka.
A cikin irin abubuwan da Allah zai dinga dan yawo sai an dinga hatar hankali bin da zafance. Malamin ke faɗa jiya, ya ce da aka ga mai gadi sunansa baba mai gadi. In ka ga ɗan gawa ɗan dattijo ne a abun yara sunansa baba mai ruwa. In ka ga kowa in mutum tsoho alawa yake siyarwa, baba mai alawa. Kowa abin girma wanda a cikin society. Kuma har yanzu ba su gane su suka rubuta wannan abin ba. Sanda aka zo aka ce kowa ba kowa ba. Shi Allah ba a taɓa ƙaryata shi kaɗai hukunci ba. Mutum ake ƙaryatawa wanda ya turo ko wanda ya zaɓa cikin bayansa ya ce ware, sai ka ce baka yadda ba, sai ce ba ban yadda da kai ba. Sai a ce a to wannan mutumin shi ba kowa ba ne, Allah shi da komai. Wato kaga falsafa ce. Kalmatul haqq ne amma ana nufin barna da ita.
Uridu bihal batil.
Kalmar gaskiya ce amma ana nufin barna da ita. An gane wannan?
Na'am.
Kai ne shugaban gidanka Malam Isa. Abba shi ne shugaban gidansa. In gida da gida da gida da gida suka haɗu sai a samu mai community. Shi kuma waye shugaban community? Sai mu ce mai unguwa. Ko daga tai. Haka ne ko? Idan unguwa da unguwa da unguwa suka haɗu sai a ce an samu mai society.
Wace kula da shi? Sai a ce sarakuna da hakimai. Ku shigo, oke to, ashe jami'an tsaro ne. Wace kula da shi? Sarakuna da hakimai. Ina fata gane. To duka wa'annan tun daga matakin gida har matakin gari yana ƙarƙashin kulawa ta malamai da limamai. Su ne masu tsawatar wa sarakuna, masu ba su shawara, masu tuna musu abin da suka manta. Haka abin yake ga dagatai, haka abin yake ga masu unguwanni. Kowane mai unguwa za a ga limaminsa shine abokin shawararsa. In kuma aka yi sa'a da wadattijo mai hankali wanda Allah ya wadata, to sai a shigar shi cikin cabinet. Shi ma ba kuɗinsa ake buƙata ba, a'a, gwagwarmaya ta rayuwa ta neman kuɗin. Haka ake ko? To a wannan lokacin ana rayuwa mai tsafta, rayuwa mai tsafta. Jira kawai ake a ce annabi ya hana a bari, jira ake kurum a ce annabi ya umarni a aikata. A wannan lokacin kawai abu da an ce ba kyau ma an bashi, ba sai an baka hujja ba.
Gaskiya ne.
Ko in ka bayar da za ka ba kuɗin. A lokacin hankula suna nan jikin masu jikuna, ba a imotar da mutane ba. Ba su ya manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga wasu sun zo. Tashin farko abin da suka fara yi, ka duba, sai suka ce mu fito da mata waje. An gane? Mu fito da mata waje. Gender equality. Da kai da matarka aka ce dama tana jin kamar a cikin farko take, sai a gaya mata wani wato negative reality, ƙarya ne kama da gaskiya. Sai ka ga ta haka ne ba, ashe dan ne mu ake yancin mu muke nema kaza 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 kaza. Na wajen da aka yi duniya shekarar jiya ina nan wata bai ta so tana ce a injiniya sayar da ni a kan ranar mata ta duniya. Ina ma sun same ni mun yi magana da su ba. Eh, da zan faɗa musu abin da ba su tsammani ba ne, wanda kuma sai shine gaskiya. Na? Eh, wai tun da aka yi duniya sun manta irin kaskancin da suka karɓa wanda manzon Allah ya zo ya ce su ne a sama yau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a shekara ta 1908 ko lokacin a New York wasu mata sun 15,000 sun fito sun yi zanga-zanga suna neman abu guda uku. Ba na nake so mu shiga ba, amma dai an fito da matan kowace kan mu sauka daga topic. In ta kama mu koma wace magana za mu yi ta. Wannan matan sai aka ce ita ba ta yi karatu irin wanda kai. Ku je ku zauna aji ɗaya, lokaci ɗaya, ƙarƙashin malami ɗaya ku koya. In tafi ka dagewa ba gurin karantawa da haddacewa da fahimta, to tafi ka maki a jarabawa, ko da ka fi ta fahimta da ganewa, ita ce a sama ka. Eh, za ku iya fita jami'a ita bi wasu hanyoyi ta samu first class, kai kuma ba ka da irin wannan hanyar ka fita da second class lower. Da haka za ta dinga jin cewa tana saman ka. Inda za ku je neman aiki, to abin da za a girmama ta da shi sai ya fi naka. Sai dai an fara aiki kuma sai ka ga ashe abin sai ta zo gunka ta koya kuma. Amma da ake buƙata kawai matsayi ya daidaita kawai. To muƙaddara kana aiki, mata kana aiki, albashinka 200,000, albashinta 200,000. Kai ko da ka fita albashi a ce naka 400, naka 200, ko naka 100, naka 200, amma na a naka za a je a biya kuɗin makaranta, a shi za a gina gida ko a kama haya. Marhaba, na ga wacce kujerar ƙawata ba ma. Ai malam sai dai dana. Ah.
A ba zai yi ba. Wala da Allah ka dana dana. To an gama. To mune wa shehi barka da zuwa. Baya buƙatar sai an yi tarihi ko? Sheikh Malam Ibrahim Ashfa, mutumin da zuciyarsa ta daidai da harshensa gurin faɗin abin da ya cancanci Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara mashi kusanci da sayyidina Rasulullahi. Da Allah kuna bina? Amma a naka za a je makaranta, a naka za a je asibiti, a naka za a biya kuɗin haya ko a gina gida, a naka salaran za a ci abinci, duk abin da da kuɗin. To ƙarshe, before monthly end, kuɗinka sun ƙare, ita kuma na tana nan. An gani? Kuma bukatun ba su ƙare ba. Da wani abu ya taso, misali yan NEPA sun zo a ba da kuɗin wuta, baka da posisi, to za mu yanke, dole ka koma cikin gida kai yan murya da Allah zan ke daɗe, akwai ɗan wani abu a nan ne faru, wallahi yan NEPA ne kaza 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 kaza. To shikenan, bari ina da wani abu, sai a ɗauko 5,000 a miƙo maka, sai ka je ka bayar. Ina fata a gani. An jima kuma kawai kana cikin abin da sai a ce ai kanan zira ko gas ya ƙare. To kin san ni ba ni da komai, sai ta ɗauko wani abu, yara za mu sha askirin abba kaza kaza kaza, ba su ije shi da dizi. Duk abin da ya zama wajibinsa ya biya, kuɗinsa ya ƙare. Kaga before you know it, masu faɗa a gidan sun zama mutum biyu.
Gaskiya ne.
Masu faɗa a gidan. To sai ka ga abin da yake faruwa a cikin community, in ɗanka yana aikata ba daidai ba, ka tsawatar a gyara ko? To yau in ya zo ya gaya maka kana shiga gida mai baka 5,000 ɗin nan, kana faɗa za ta hayaƙo maka, shi ko makwacin ba abin da yake baka. Ta ce ai wannan makwacin ƙarya yake, gobe ya zama abokin gabanka. Haka aka yi ɗan adam. Da haka a wannan gidajen da muke da su, sai ya zama cewa kowane gida masu faɗa a gidan, in dai ba gidan ahalin lahi ba, to mutum biyu ne masu faɗa a gida, masu faɗa a ji. Mai gidan ya faɗa a ji, matar gidan ta faɗa a ji. In ma aka rashin sa'a, shi mai gidan tun yana zuwa ya yan murya, shi abin da yake bata haƙƙi ne dole ya sauke. Ita ko abin da yake ba take bashi a gunta kamar taimaka mashi ba take. Sai ya zama yana tsoronta kawai. Mai faɗa a gida ta zama mace kawai, wanda su kuma bata kaɗan ne suke iya jayyar san zuciyarsu kal. To wannan gidan ya ɓaci, wannan ya ɓaci, wannan ya ɓaci, ina unguwa? Wannan unguwar ta ɓaci, waccan ta ɓaci, wannan ta ɓaci, ina gani? A haka aka yi amfani da wannan mataki da farko a fitar da matan waje. Abu na biyu da suka shi ne wato a raba ku da yaranku. Duk mutumin da ya raba ka da yaranka, ka ɗauki yaransa, shi ne top, ya gama da kai wallahi. Yau abin kunya ne a ce muna rayuwa ba mu jin turanci na kuma hankalin mu a tashe ba ko ma tuna wai waɗanda suka rayu kafin mu ba su yi turancin ba, ya suka rayu. Mu duba nasarorin da suka cimma har muka zo yanzu. Na muna magana ɗan boko satin nan a asibiti, sai yake faɗan wasu abubuwa waɗanda wai kashe mutane kawai suka dinga yi, wanda mutanen da ne suke yi, irin wankan jego, irin kaza, irin kaza. Riga ce a ni ba haka na fahimta ba. In ku a ce wannan abin mutuwa aka dinga majority, da kai ba haife ka ba, da kafin a zo wannan generation din da mun kare, irin adam ya kare. Amma tun da suka iya riƙe wannan generation din, ka iya zuwa kariska, to ai kai ne matsalar zamani ba su ba. Da kasa fahimtar wa'ancan abin hakiki suka yi.
A dan ka samu wani abu wanda da babu, bai nufin wai ne yanzu da ka samu ya fi wancan. Ina fata gane. Amma akwai a to wanda misali yanzu ana karanta medicine ko academic line, to waɗanda kuma suka fara ƙirƙirar medicine din, wace makaranta suka je, jami'an suka yi shi? Physicians da chemists ɗin da suka zo before a kai harkar lafiya jami'a, su ina suka je su koya? An raba ka da yaranka e shekara 10 wani yaran wani kake koya, kuma har abada ba za ka iya ba. Dan yau sai ga professor ya tashi ya magana da turanci, an gama, wani yaro sai ce kai akwai errors guri kaza. Ai da ba yaran ka ba ne, dan me za har tsoro muke magana a gaban jama'a? Saboda za ka ga wanda ya kai kurewa a mataki ya yi magana da turanci, kuma an ya ce wai abin kunya, wai yayi abin kunya. Ba fa Qur'ani ya karanta ba daidai ba, kuma da zai karanta Qur'ani ya faɗi a cikinsa an ba wanda ya jamar shi ya yi daidai, amma turanci ya bata turanci, wai abin kunya ne. Karkala komai wayewarka, matuƙar kaji akwai yare sama da naka, kai ya dawo ne, kai ki da ne kawai. Matuƙar kana jin akwai falala akan wani yare sama da naka. Ana fata fance ni. Mu larabci da ga muna girmama shi, muna so wallahi dan manzon Allah ne Ba dan annabi ba, da aljanna da qur'ani ba za mu taɓa jin ya fi namu ba.
sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ya san da Laraba ne mausa. La fadla li arabiyyin ala ajamiyyin wala li ajamiyyin ala arabiyyin wala abyad ala aswad wala aswad ala abyad illa bi taqwallah. Kullukum min adam wa adam khuliqa min turab. Ba fifiko ga wanda yake balarabe akan wanda ba balarabe ba, ko fari akan baki, ko baki akan fari, sai da cikakkiyar da'ar Allah. Dukkan muku daga Adamu ne, in ji annabi, kuma Adamu da ƙasa taɓo aka da ci shi. To me za ka nuna mu? Na in na bi kawai ka bi Allah, mu bi Allah. Nan muka karanta ko shekaran jiya kissar Bilal na baki ba habashe, amma ga shi a majalisar koli da shi ake kwancewa a kulla a fadar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Karkala dawo kujera, dawo kujera da Allah, bismillah, to shigo ciki, zo ka jige da bango, ga guri na, shigo shigo akar kalla, ga guri ka jige da bango, ai dan cije sai da bango. Wannan shine ka'idar. To babu yadda za a yi kurum dan kana wannan fatan ka ƙi bin Allah, kuma in sa kai ne jagora na a cikin harkokin rayuwata, ba zai yi ba. Mataki ne biyu kenan. Abu na uku da suka yi amfani da shi gurin ruguzawa wancan uku shine wato canja curriculum system din, tsarin koya da koyarwarmu, tsarin tarbiyyarmu duka an jagwalgwala shi, an jagwalgwala shi, kuma mun yadda mun karɓa. Kai ba wai tsananin na rayuwa ba, a haffa tsarin addini an shigo, an raba ka da qawaidi, an haɗa ka da wafulus salata, an raba ka da ahadari, an haɗa ka da ahkam, an raba ka da, ina fata an gane, kawai an rubuta ka, nan a ce ma kaza, nan a ce ma kaza, nan a ce, misali zan ba da kwa ɗaya, shai ku yi haƙuri. Nan an ce maka wato Abi Sa'id al-Khudri yana cewa Annabi sallama, a ba ɗauki da Abdullahi bin Umar tukunna, da ya fara cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ataytumul gha'ida fala tastaqbilu al-qiblata biqa'idin wala bawlin wala tastabdiruha walakin sharriqu aw garribu. In kun je banɗaki za ku biya buƙata, kar ku kalli alƙibla, kar ku juya mata baya, ku kalli kudu ko arewa. Mu a nan kenan, ina fata an gane. A'a, sai a gaba sai aka ce maka Anas ya ce radiyallahu anhu, ra'aytu ala fara'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqdimi mustaqbil sham mustaqbil ka'aba. Ya hau saman bene ya ne kama manzon Allah abada wai yazbillah.
Yana biyan bukatarsa, ya ƙasar Sham, ya juya alƙibla baya. Kaga abu wanda ya hana shi yana yi kenan, abun da ba hukunci ne faɗa. Ina fata gani. Sai a gaba kuma sai aka ci ba Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma ya ce faqadimna Sham wa wajadna al-marahida qad buniyat hawla Ka'aba, ko sai mu shiga mu biya buƙatar mu, fadan hasifa wa nastaghfiru Allah ta'ala. Za mu shiga mu dan kakkauce mu dan biya buƙatar mu a cikin wannan marahid ne, sai kowane mu gafara Allah. To wanda dole ke tace maka ya ake ba inda su ni kaje wanda ya cika da fahimtar addini karkala da nan ga shigo ciki dan Allah kai ma, to za a fahimci ina aka dosa. Ina fata ana gane me nake. Amma duk an kuɗin dina kawai an nuna mutane, ka rasa gane ina ne manufarka. Abu na huɗu da aka yi amfani da shi shine high ranking. Kamar yadda muka faɗa da farko, innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Sai aka je saboda koma ƙasa, aka cire wa'annan da muka yi magana shagororin society din, aka ce sarakuna yau suna ƙasan chairman ko kansila. Ta iya wannan kansilan wani bugagge ne a titi aka ɗauko shi kawai aka bashi. Ta iya wannan chairman ɗin wani mashayi ne ko ɗan caca wanda bai san addini ba bare rayuwa, wanda ya raina malami, ya raina limami. Wani yes, tsarin neman mulkin sai aka sa shi ya zama very hard, ta yadda mai mutunci ba zai iya shiga cikinsa ya fito lafiya ba. Dole ko dai shi ma ya nemi waɗansu tijararru 'yan tasha irin na wannan tsarin, ko kuma ya juya ya zama irinsu. A ka tsira da yawa shine kashin ka fito lafiya, amma ba za ka iya canza su ba. Dama tsarin haka aka yi shi, sace in dai da wannan tsarin za a tafi haka za a yi ta tafiya. However, sai aka yi amfani da malaman addini kuma ko aka dinga ɗiban su. Wannan mas'alar ta faru tun 1962 ta fara, ba wai 1970 ba ne ko 78 da suke cewa bayyanar wata ƙungiya. A'a, zama aka yi aka shirya. Mun yi wani semina shekara 2018. Marhaban da shari'a ga alƙali na kana. Shekarar 2018 ko a Sokoto, semina ambato ne. Me muka tattauna kai shine abubuwa da yawa, amma daga ciki akwai malamin da aka bashi wani unwan zai magana akan gudunmuwar sufaye a musulunci, gudunmuwar sufaye. To a fejinsa na 9 sai wani magana maulana ya ce shi ba ina ga ko ina kadiriyar dan dai gaskiyar magana haka wanda sani da dan abin nan ne da dan abin nan haka, to ba za ka iya ganewa ba. Amma magana dai sai ta min da hankali. A shafi da 9 ina nan wata ran zan ɗauko takardar mu karanta ta, kaga abubuwan da ya faɗi. Ya ɗauko tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda su baye suka dinga ba da gudunmawa wurin kafa addini har ya zo wannan zamanin. Sai yake wani magana, ya ce magabata sun tabbatar da cewa shi magabatan saka ɗan kenan, ba dan bayyanar Shehu Ibrahim Inyass a ƙarni na 20 ba da musulunci ya zama tarihi a Afirka ta Yamma, saboda shirin da turawa suke mishi sai sun ruguza shi wallahi. To kawai sai ya zo ya farke musu laya da zikiri. Alautu bihar zakhirati wa innani alautu alqura wal muduna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa umruhu lil jil al jadid. Ga sunan misala. To haka yazo yayi wannan abun successful, ya rikita sutura tsari, ya farke wa shi dan laya. To ya zami mu gyara ka a ƙara samun wannan? Tun lokacin suka fara sai aka buɗe a jami'a wanda kowa ya san wannan tarihin. In ma ba ka san wayoyi suna na hannun za ka yi google me yasa aka jami'ar islamiyya, a ina aka kireta, me dalilin yin ta, ban son shiga cikin wani tsara, amma duk an sani. A zo yanzu an nuna a ce za ka tafi Madina karatu, ba da ba su ba, saboda da muke son manzon Allah. Sai aka yi ta a Madina, amma mitin ɗin kafa ta kuma a Ingila. Masu ɗaukar nauyinta na Turai. Kai ka san ba da za a haifa mai ido ba, amma 'yan Afirka ba mutumin da bai san zuwa Madina saboda ƙaunar mu da manzon Allah. Ƙaunar mu da manzon Allah. Mu naturally ɗan Afirka yana son annabi.
Aka ce duk gidajen manya ya ibi mutane, haka aka dinga yi kuma. Wanda su ne yau ko da sun sani, wasu sun gane sun dawo sun gyara da'awansu, wasu kuma har yanzu suna nan an yi su sa a raina kowa. Ina faɗin wato mafita ne ga maganganun wancan malamin da yake. Me yasa ne al'umma ta lalace? Kuma tun daga sannan ake lalacewa da tun daga ran da Afirka aka samu masu raina janabin sayyidul wujudi, komai yake tsiyayewa, duk wani girma ya tsalanci, albarka ta daina wanzuwa. Yau a ce wai naira ɗaya, dala ɗaya kai, sai ka sa naira 1,500 ko 600 sannan ka siye ta. Dubu ba wai naira 2 ba, ba uku ba, wanda da dalar tana ƙasar naira. Haka kawai kuɗin wata ƙasa a ce a'a, kuɗin ƙasarka a cikin ƙasarka, naira a ƙasar ta haihuwa, dala kuma a ƙasar take makunta, amma tana sama da naira sau 1000. Ga kujera na karɓar kalla ko ka da kusa da zuciya shigo tana, sai ka sa dala 1,500, naira 1,500 sannan ka siya. Kai ka san wannan abin ya wuce tunani, kuma wallahi karkara ɗeba waccan albarkar ne da aka yi. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Da haka wayannan hanyoyi guda huɗu shi suka yi amfani da su gurin ruguza mana wancan uku. Duk wani mai mutunci aka sauke maka shi, za a yi magana kamar ta gaske, a ce ai ba kowa ba komai sai Allah, da gaske ne, amma barna ake nufi da magana. Kamar yadda ɗazu da ce shi Allah duk ayoyin da muka karanta babu ayan da zaka ga a'a mutanen Allah suka kareta kai tsaye. Haka ne za su gaya maka Allah ne ma ya dashe su, amma su matsalar shi ne kawai ka zo ka ce Allah ne ya ko ka waye kai bayan a gaban ma ka haife ka, bayan mutum ne kai irin, bayan kana cin abinci kana zuwa kasuwa, bayan kana noma kana kiwo, bayan kana zuwa banɗaki duk muna gani. Ta yaya za ka zama kuma kana magana da Allah? Kaga ɗan adam ake karetawa sai ya zama Allah ya fushi da su. Duk abin haka ke faruwa. To amma sai ana ma a'a ai ɗan adam ɗin ne ba kowa ba, dama haka ne kaida ai. Da haka sallama wa Allah cikin bayansa shine sallama wa Allah a komai. Allah ya bar mu dacewa.
Amin.
Za mu ci gaba, amma ina so mu.